Sunana Honorable Musa Adamu Zai, kuma muna godiya ga Allah, muna godiya ga yadda Allah ya kama wannan rana domin mu zo ma gabatar da wannan maganganu. So gaskiya duk da tsare-tsaren da za mu yi, da yadda Allah mun riga da mun yi sauran, kuma mun burawa Allah. Saboda a kullum shi ɗan jam'iyyar PDP mutum ne mai mu'amala ko mai dogaro. Gaskiya ne matsalolin da aka samu a baya da kwacen da jam'iyyar APC ta yi a baya kuma take da shirye-shiryenta na daban. Mun sani har ga Allah a yanzu babu wani shiri da za ta yi da izinin Allah wanda zai sha gaban mu a wannan akwatuna guda bakwai insha Allah. Kasancewar akwati bakwai ɗin nan da muna da yaƙinin akwatunan akasarinsu na PDP ne. Kuma abubuwa ne taso ma aka ce an soke wannan akwatuna, amma ba su ya kamata ma a ce an soke ba. Akwai akwatin da aka yi babuntun da yawa, aka yi da yawa. In ka samu caman nan, jam'iyyar APC ta yi abu da ta ga dama a can. Shugaban ƙaramar hukuma ya jagoranci an yi abin da aka dama a yankin akwatunan nan na can. Sun yi abubuwan da suke so. Mun zo mu muke leading sosai, muna leading sosai don muna da abubuwan da muke tara sakamako. Samu akwai wasu akwatuna a can mu da Isari aka yi babuntun da yawa a ciki. Local agent ɗinmu yake, agent ɗinmu ya ƙi sa hannu. Agent namu na gida can ya ƙi sa hannu. Returning agent sun dake shi, sun mar duka na local government ko wani injiniya can ya ƙi sa hannu. Gaskiya ne mu mun sani duk da suka wani abubuwan ba mu da gwamnati, sai dai muna da ƙarfin Allah. Duk mun ta faɗa nan kaza, nan kaza, nan kaza, nan kaza, nan kaza. Abubuwan ya ci tura, ba mu san dai ya aka yi ba. Muna leading da ƙuri'u masu yawa. Aka zo nan akwatuna da aka dage sai an yi revoking ɗinsu, suka ganin suna da gwamnati, suna da wata dama wacce ba sa tunanin za su iya rasa wannan damar.
Misali, ko a Ɓangaren jam'iyyar ku ko a matsayinka na ɗan takara, ba ku amince da yadda aka gudanar da wancan zaɓe ba kenan?
suka sa wannan akwatuna. A ina kuwa, ya za ka amince, especially irin mazaɓin can mu. Ai zaɓe aka yi ina rijidu. Wani gunda suka yi zaɓen sa manually, manually biyu ba tantance ka kaje kai zaɓe. Ka gaya mana mummunan haka guda aka zaɓe manually, ai babu. Kamar yanzu akwatin da aka sossoke mana guda bakwai, ka ɗauki na Abanderi, gaskiya ne an yi zaɓe manual, biyu ba ta karɓa ba, an yi zaɓe manual. Idan ka ɗauki akwatunan Sakwaya, mu muke leading, mu muka ci akwatin Sakwaya. Amma saboda sun hanga sun ga ba nasara, aka soke akwatin Sakwaya. Idan ka zo ka samu akwatin Kwaimawa, automatic daman ka san yankin mu ne, tsarin mu ne, da izinin Allah mun mace wurin. Aka zo da za a soke akwati ɗaya saboda ƙarfi na gwamnati, ɗaya akwatin yana da 800 da wani abu, 771, ɗaya yana da 421. Saboda ƙarfi na gwamnati, ya za a ce zaɓen nan daban, wannan akwati daban? O12 ne ba da O24. Ka zo ka soke, ce ka soke zaɓe biyu akan ƙuri'a ɗaya. Ajiyar ɗaya za ka soke. So an ƙarfi na gwamnati ta yi abu da ta ga dama dai aka soke akwatuna. To amma dai kamar yadda muka sani, da izinin Allah da yadda Allah, muna ta Allah ta sa su suna da gwamnati, su sun amfani da damar kuɗi, damar atamfa, damar taliya, damar waye da sauransu. Wani yanzu dan Jigawa ma zama abun kunya, in ya sha rawun da lambar Jigawa sai a ce sai mai taliya. So wani abubuwan.
To kamar iya Jigawa ne aka samu wannan rarraba abubuwan nan?
Irin da wannan rarraba abin da yin wa iya Jigawa ne. Kuma abin da zai baka mamaki, ɗan Jigawa, talakan Jigawa, duk da gaskiya ne abin da ya zaɓa ba shi aka bashi ba, abin da ya zaɓa ba shi aka bashi ba, amma talakan Jigawa labarin yau taliya ta ƙara.
Misali a Mataki, a wanne mataki kake faɗa?
Mataki na jiha, abin da za a bashi aka bashi ba. Mataki na local government, local government by local, abin da za a bashi aka bashi ba. In ka zo ka bi ƙuri'ar da muke da ita a Dutse, an mun ci zaɓe. Ko in ba mun ci zaɓe ba, me ya kawo mutum da yake da ƙuri'a ya ce ya haura da dubu da wani abu, me ya kawo kuma a tafi zaɓe na gaba a gwamnati kuma? Me yasa ba za a bayyana ba? Kaga ai labari ne. Ai duk wanda yake da hankali zai ji wani abun ai labari ne. Kana huce mutum da guda 10 ma a bayyana sakamakon ka da ɗaya ma. Saboda haka abubuwa ne wanda 'yan Jigawa da manyanmu na Jigawa suke koyi kansu suke so, wasu da yawa ba ƙasar ba.
Misali, idan na ƙarfin gwiwa ne da kai ko kuma tabbaci ko hujjoji da suke bayyana cewar eh lalle wannan zaɓen da aka yi ba a yi shi akan ƙa'ida ba.
Ai tabbatoci da yawa da muke da su da yawa. Yanzu idan ka zo ka ɗauki misali zaɓen da aka yi, ai in ka zo ka ɗauki lokacin gama 27 a Jigawa, da duk da haka da an yi irin ta Dutse, ai da wani labarin ai ba shi ake ba. Ai da yanzu nan bakin president ɗin da kake gani, ai da yanzu kasuwar ka ta canza da izinin Allah. Saboda me? Saboda damun jam'iyyar APC an sani ta shekara 8, duk wanda yake zana a Dutse yake zana a Jigawa ya game yake.
To ɗan Dutse zaman sa da yake yana cikin hedikwatar jiha, wannan abin ya sa yake dagewa ma akan ya zaɓi jam'iyyar PDP. Ko PDP ana yin ta duk gudda ka je a Jigawa ba alkhairin PDP da bai shiga ba. Amma APC kana gani ba, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Amma mamaki ɗan Jigawa ya ma yarda da jam'iyyar APC ta ƙara komawa mulki na shekara 12. Wallahi abin kunya ne a gun ɗan Jigawa. Ya kamata ko da bai zaɓa ba a ce an naɗa mata, ya kamata ya fito ya zanga-zanga. Kasancewar yanzu tale da aka bashi ta kwana 2 ina take, 2,000 da aka bashi babu. To wanne ya zaɓe kuma saboda Allah ba ko sisi, hankalinsa yana nan a kwance, mai yawa bai shoran taliyar ya ji daɗin ta je yana so ya je ɗauko ta wani gobe ba.
Amma tunda muna maganar nan Dutse, kamar in ka kwatanta da abubuwan da suka faru ko nasarorin da ita jam'iyya mai mulki ta samu a can wasu ɓangarorin ƙananan hukumomi da suke nan Jigawa, kamar za a iya cewa a iya nan batun da kake magana ya tabbata a can su ba sai an yi abin da ya kamata misali jam'iyyar.
Wai a jihar Jigawa. A ita jam'iyyar APC ai Allah ne yake jarraba talakawan Najeriya gaba ɗaya. Tunda jam'iyyar APC nan mafiya yawan jihohi ai ba a yi ta ba. To amma da yake suna da wani kulli nasu na gwamnati su na daban, kaga ai.
Kamar ya aka yi kuma ta samu nasara?
Ai ana samun nasarar a ƙwace, in kai ƙwace ka samu nasara, amma ita gwamnati da aka ce haramtacciya ce, to da gwamnatin ba za ta yi daɗi ba. An zo an gina gwamnatin Buhari a shine mafita ba Allah ba. Kuma an zo an gina wani gwamnatin a ƙwace, kaga ya kake jin za a tafi da gwamnati biyu? Kaga abu ne mara kyau, abu ne mara, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A cikin wannan akwatuna bakwai da za a sake yin zaɓe, kamar wanne yaƙini ko tabbaci kake da shi a wannan karan, kamar yadda ka faɗa cewar da an yi abin da ya kamata ko da an bayyana gaskiyar abin da ya faru da kai ne zaɓaɓɓen ɗan majalisa?
Wannan ai ba ma wannan kai ma za ka gaya wani, wannan kai ma za ka gaya wani. Kuma kamar yadda na sani, da izinin Allah wannan akwatuna guda bakwai akwatuna ne wannan mu jam'iyyar PDP ba ta alƙawari, amma dai duk abin ta yi a Jigawa ta yi a Dutse. Kuma Allah da iko gudda muka sha bamban da jam'iyyar APC, wani gun sun shiga wannan akwatunan za su yi musu titi, sun shiga wannan akwatunan za su kai musu wuta, sun shiga wannan akwatunan za su yi musu da sauransu. To Allah da iko akwai garin da suka je suka ce za su kawo musu pole. Suka ce to idan suna so su haɗa musu wuta kafin zaɓe, bayan sun tafi daga baya har yau jibi zaɓe shi. To ko dama idan mun je muna gaya musu, idan mulkin PDP ta yi muku a baya to a taimaka a zaɓi jam'iyyar PDP yanzu, idan kuma ta yi muku a baya ba to ku nuna mata rahin ta a baya. So kuma Allah da iko dogarin da muka je mun sani ta yi a baya, wasu ma sun faɗa. Wanda ka sani wannan akwatuna da za a yi zaɓe a Banderi a zaɓaccen da izinin Allah da yadda Allah, da izinin Allah da yadda Allah. Wancan karan ne ma wannan akwatin suka fi mu da 11. Mun san yanzu in Allah da in dai zaɓen za a yi irin wannan za a yi na talaka, to wannan akwatin ma da yake can in Allah da namu ne. Mun san Allah da wannan akwati. To akwai akwati guda biyu a Gadara, 03 da 023. Wannan akwatin mu ne da nasara, mu muka ci akwatin, amma saboda ƙarfi na gwamnati aka ce an yi faɗa. Gwai faɗa aka yi faɗan daban, wasu akwatuna ne a saya saya an yi faɗa da su daban, kuma an zo an ce ga wanda za a soke daban. Saboda me? Saboda ƙarfin gwamnati aka zo aka soke su. Idan ka ɗauki mazaɓar Karniya, akwatin da yake Kwarin Makera, akwati ne wanda aka zo aka haɗa jam'iyyar PDP sosai, aka samu saɓani rikici da ɗan APC da ɗan PDP. Ɗan APC ne ya kakali faɗa, kuma ɗan APC ne ya cutar. You know? So amma yanayi na gwamnati aka zo aka ce an soke. Bayan an soke, yan PDP garin namu ma saboda tsabar ƙarfi na gwamnati, DPO na Fadisau ya iya bar mutane masu zana lafiya. Yau ya je kamo wannan, gobe ya je kamo wannan, jibi ya je kamo wannan. Kullum waya muke da shi akan ya taimake mu. Saboda me? Saboda suna ga wannan akwatin idan an zo an sake zaɓe gobe ma PDP ce. Saboda haka, saboda yana ya sa riga ta siyasa ya aje ta DPO. Idan ka zo ka same shi sai ya ce ai ba, in ka zo ka roki alfarma sai ce sai ka kira Balacen. Ya DPO zai ce ka kira Balacen? Ai sai ya ce ka kira DC ko ka kira kwamishinan 'yan sanda, haka zai ce, ko ka kira zonal area command ɗinsu. Wannan abin ya sa kullum suke tsoratar da mutane. A sun kama mana mutane bala aditin. Kullum a yawan beli muke. Akwai mutane da suka kawo mana ma a sakwaya beli ma tsakanin mu da su yaki waye da aka je hedikwata. Hedikwata da aka je suka duba Allah suka ba musu. Muna godiya ga Allah sosai, muna godiya ga shugabannin 'yan sanda na sama, sun ba mu gudunmuwa.
Banda na ƙasa ke.
A na ƙasa in ka ɗauki yankin Fani so gaskiya bai ba mu gudunmuwa ba. Amma na Dutse yana yin abu saboda Allah.
Amma misali duk da waɗannan maganganu da kake yi, wasu fa suna ganin cewar a wannan gaba ba ma taɓa yin zaɓe tsaftatacce kuma ingantacce kamar na wannan lokaci ba.
Da an yi zaɓe ingantacce da ba wani labarin ake yanzu ba. Ai duk wanda yake akwati ya san me ya zaɓa kuma ya ga me ya gani. Ya san me ya zaɓa ya ga me ya gani. Ni akwatina na zai guda shida, akwai akwati ɗaya Billahi la ilaha illa huwa, akwai yayana Alhaji Sule, APC yake, bai duba karar ya zai ma PDP ba. Wasu sun dawo PDP saboda mu. Yanzu gaba ɗaya sa suka ce to wannan karan a haɗu a biyo gida gudunmuwa. Shi ya ce a'a, ya zo ya aje kuɗi akwati ɗaya otop ɗaya muke zaɓe da shi, amma sai da na kada shi akwatin da 50,000, sai da na ninka shi gida shida, na ninka shi, na ƙara ninka shi. Sai ka to ka yadda yan jami'an Dutse ba wannan kuɗin suke ba. Ka zo ka ɗauki akwatin Galadimawa, akwai Bare mai Fulani, akwai Alhaji mai Fulani, amma Alhaji Idi mai Fulani sai da ya karya su da gida wajen 12. Saboda me? Saboda ma'amala ce. Shi ɗan jam'iyyar PDP ana taimake yana da ma'amala. Muna addu'a da mun ci wannan, muna sa rai da izinin Allah za mu ci wannan zaɓen na gaba. Amma ko an samu saɓanin haka, wallahi tallahi mutanen Dutse ba za mu manta da abu da suka yi mana ba. Kuma zumunci ya ɗore, zumunci ya ɗore da mu da su in Allah da. Kuma da izinin Allah, kamar yadda mu'amalar mu ce, ba kuɗin mu ba wayen mu ba, ai mutuwa mu je, ai suna mu je, ai wata iba mu je, wannan abun mun ga abu da ya mana yanzu. Kuma in Allah ya yarda za mu ɗora abu da ya baka da yadda Allah. Ya saƙo na ƙarshe, ina kira ga mutanen Dutse su taimake mu kuma su taimake mu kuma jihar. Allah ya taimake mu mun ci sanata, kuma da Dutsen aka ci sanata. Dutsen ita ce ƙarfin sanata da yadda Allah. Allah ya taimake mu mun ci rep da izinin Allah. Mun zo mun faɗi a gwamna. Su sani idan wayancan mutum biyun ba su da abokin aiki ɗan majalisar jiha a ƙasa, to ko da sako zai zo kuma ko da za a yi aikace aikacen da ya kamata ba irin sa da majalisar jiha ba. Sani kuma sun sani mu muna zanna a Dutse, ba mai Dutse cirani. An haife in kai mun tafi cirani da ma ta faɗi mun tafi noma, kuma yi ma wannan noma ne wanda ba za mu wuce mazaɓar Lima ba gaba ɗaya, ko ba za mu wuce mazaɓar mu ba gaba ɗaya. To muna gaya mutanen Dutse, especially wani akwatuna guda bakwai, muna so su zama masu dogaro ga Allah, masu haƙuri, masu rufe ido akan me za a kawo musu wannan ranaku na kwana 2 mai zuwa, su taimaka kamar yadda a baya suka zaɓi jam'iyyar PDP. Muka san akwatuna bakwai muna da 90% da yadda Allah fa na ƙure PDP ce a baya. To yanzu muna neman gudunmawar su su fito da yadda Allah za mu kare mutuncin su, za mu kare mutuncin su, za mu kare darajar su. Da izinin Allah ba za mu bari a taɓa su ba. Kuma da yadda Allah an sani wanda suka samu ɗauri a baya mun bi su, mun ba da haƙuri, kuma duk abu da za mu yi a kansu mun musu akan jam'iyyar APC ta sake su. Kuma Allah da iko ya sa wasu an sake su, wasu kuma an tsorata su sun bar garin. To yanzu in sun fito, in Allah da dole za mu kare darajar su ko mu kare abu da suka zaɓa, za mu kare. Kamar yadda muke so mu gaya mutanen Dutse, zaɓe da aka yi ba a faɗi ba. Duk abu da ka ce ka zaɓa, ka fito ka yi jihadi a kai, kuma ka yi ko da an hana ka, to ai ka ci zaɓe. Wannan zaɓen kuma duk yadda za a yi, matuƙar mun ci zaɓen namu, da yadda Allah, da yadda Allah za mu kare darajar abin da muka zaɓa, za mu fito mai iyayenmu, sauran kuma za mu bura Allah. Amma dai mun sani duk abu da aka ɗora a doro na haranci, to kuma Allah ba zai bar shi ba, ko an yi Allah ba zai amfani wannan abu da ake ba in Allah ya yarda.